أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ورب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني ويفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama da iko don ci gaba da gabatar da wannan muhimmin darasi mai albarka na tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan majalisi na Uthman bin Affan, wanda yake a Masjidil Qur'an a nan garin Dare, ƙaramar hukumar Jahun, a wannan jiha ta mu ta Jigawa mai albarka. Bayan tsawon satuttuka, sati 2 ne ko nawa, mun kai sati 3 ko? Ba mu gabatar da karatu ba saboda uzurori na rayuwa yau da kullum. To cikin ikon Allah yau ma dai da yardar Allah ga mun dawo kamar yadda muka komo a sauran dukkan karatukanmu na safe. Kuma mun tafi hutun ne na bazata, mun tsaya akan aya ta 65 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Ma'ida. Yau za mu tashi akan aya ta 66. A 66 muka tsaya, yau za mu tashi a ta 67. Shine ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك، وإن لم تفعل فما بلغت رسالته، والله يعصمك من الناس. إن الله لا يهدي القوم الكافرين.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhar rasul, ya kai wannan manzo, ya kai wannan dan aike, ana nufin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An kira shi ne bi ismin risala, suna na manzanci. Ka san na daga cikin ladabi, hatta Allah madaukakin sarki in zai kira Annabi sallallahu alaihi wasallam baya kiran sunansa gaya, kamar yadda waɗansu wawaye suke kiran sunansa gaya, suke cewa Muhammadu, ba ma Muhammadu ba. Kawai mutum ya goce baki ce ya Muhammadu, saboda katan jahili ne kenan. To Allah ya ce ya ayyuhar rasul, mukhatiban abdihi wa rasulihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi ismihi risala. Ya yi magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayinsa na bawansa, ɗan aikensa, da sunansa na manzanci. Duk inda ka ji Allah ya kira Annabi, to irin wannan sunan ke gaya masa, ko ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ko ya ayyuhan rasulu, ko ya ayyuhal muddathir, ko ya ayyuhal muzammil. Amma in dai ka ji an ce Muhammadu, to labari aka bayar a Alƙur'ani. Ma kawai mutanen mu, dan mutum bai san ma waye annabin ba ma sai ke kiran sunansa ba ladabi ba komai, garan gatsau, wanda ba zai iya kiran sunan babansa da haka ba. Allah ya ce balligh ma unzila ilayka min rabbik. Sai Allah ya umarce shi bi iblaghi jami'i ma arsalahu Allah bihi. Allah ya ce ka isar da dukkan saƙon da aka saukar maka daga Ubangijinka. Allah madaukakin sarki ya ce wa in lam taf'al fa ma ballaghta risalata. In ko baka isar da saƙon nan ba, a cikin 10 ka isar da tara, baka isar da ɗayan ba, to kamar ma baka isar ba ne ba gaba ɗaya.
Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Nana Aisha take cewa, Allah ya kara mata yadda, ce cewa law kana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam khatiman shay'an min alquran lakatama hadhihi al-aya wa tukfi fi nafsika ma Allahu mubdi. Ce da a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ɓoye wata aya daga cikin ayoyi, to da ya ɓoye wannan ayar da Allah madaukakin sarki yake ce masa: wa idh taqulu lil ladhi an'amta alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawjaka wattaqillaha wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi wa takhsha an-nas fallahu ahaqqu an takhsha falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnaka. Ce to da a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ɓoye wani abu na Alqur'ani, da zai ɓoye wannan. Tunda lokacin da Allah madaukakin sarki ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci Zaidu ya saki matarsa, kuma shi idan ya saki annabin ya aura, kuma Zaidun nan yaron gidan annabi ne, baransa ne, aka ce barka maulansa ne ma, aka ce maulahi ne, bawa wanda ya yanta ya zama ɗan gidansa, kuma ya yi aure ya zama kai ɗansa ne ma ake cewa, domin yadda ya zama Zaidu bin Muhammad, ba fa Zaidu namu na nan ba, ya kallonsa kuke shi kuma ya kaɗa kunne yake ya ji ana faɗarsa. Zaidu bin Muhammad ake ce masa saboda tsabar shakuwa. To amma ya auri mace mai suna Zainab, ga Zainab kuma ga Zaidu. Da ya auri wannan macen mai suna Zainab din, kuma ake samun matsala tsakanin mace da miji. Allah madaukakin sarki ya ce a ce da annabi ya gaya wa Zaidu ya ce sake ta, in ya sake ta kai kuma zawwajnaka ha, mun aura maka ita, in ji Allah. Kamar kai ne yaranka, kai ne ubangidansa, shi kuma shi ne yaranka da yake dan ma aike aike a gida, kai masa aure, kai mar komai, kuma suke samun matsala da matar. Kai kuma da ya zo gunka, to ai yalla bai, kaji kaji yarinyar nan ni tana mun rahin mutunci. Maimakon ka sasanta ka ce kai ka sake ta kawai. To haka fa aka ya ce sake ta, kuma yana sakin ta kuma annabin ya aura. Allah ya ce in ya sake ta mu mun aura maka ita. To shine fa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ta ɓoye boyen wannan magana, ya ki fito da ita saboda tsoron maganar mutane. Shine Allah ya ce wa tukfi fi nafsika mallahu mubdi, kana ɓoye abun a ranka, shi kuma Allah ya bayyana shi. Wa takhshan nasa, kai tsoron mutane kake yi, to fallahu ahqqu an takhsha. Allah shi ne wanda ya fi cancanta da ji tsoronsa ba mutane ba. In za ya wannan abin da aka yi, Allah ne yake so ya rusa wata al'ada ta Larabawa da ake ce mata tabanni. Abin da ake nufi da tabanni shine na mai da mutum na ce wannan ɗana ne, bayan ba mu da haɗi da shi na jini ko ƙaƙa, sai ce wannan ya zama ɗana, zai ci gado na, ni ma zan ci gadonsa. To da Allah ya so ya ruguza wannan abun, sai Allah ya ce idan Zaidu ya saki, kai annabi ka aure ta, dan a ruguza wannan abun, ya zamto cewa wannan abun ba shi ba kayansa, an shafe wannan maganar. To shi ne na Aisha ta ce da a ce annabi zai iya ɓoye aya a cikin Alƙur'ani, to wannan zai iya ɓoyewa, saboda abun akwai kunya. To Allah madaukakin sarki ya ce balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fama ballaghta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Eh, ka isar, kar ka ji tsoron komai. Wallahu ya'simuka minan nas, ai idan ka isar da wannan saƙon, to Allah madaukakin sarki kuma zai kiyaye ka daga sharrin mutane. Eh, ma'ana balligh anta risalati wa ana hafizuka wa nasiruka wa mu'ayyiduka ala a'daika. Ka isar da abin da muka ce ka isar na saƙon mu, ni kuma ni zan kiyaye ka, in taimake ka, na ƙarfafe ka akan maƙiyanka. Kaga kenan an ce aje a yi kenan. Saboda haka Allah ya ce ya je isar da saƙo, kuma shi zai kare. To tun daga nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana yana zaune ke cewa Ya lokacin da yake isar da sako yake cewa ina ma a ce in samu waɗanda za su zo su yi min gadi, suke gadi na. Ba da ba kawai sai ya ji ƙarar takubba da masu. Yake cewa waye nan? Aka ce ai Sa'ad ne ibn Abi Waqqas. Sa'ad ne ya zo zai yi gadin nasa. Daga raya abun a zuciyarsa sai ga Allah ya turo Sa'adu. Ya zo to da aka saukar da wannan wallahu ya asmuka minan nas, to tun daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallame ya ce maza je ka, Allah zai kare ni. Shikenan tun daga nan da ba a yi wa Annabi, ba annabi ya sallami mai gadinsa, yake zamansa ba tare da mai gadi ba. Amma a da kafin wannan aya ta sauka, Annabi yana da mai gadi wanda yake gadinsa saboda kafirai kar su far masa. Allah ya ce inna Allah la yahdi al-qawmal kafirin. Lalle su kafirai Allah subhanahu wata'ala baya taba shirye su. Ma'ana hindi inda kafiri yake batacce ne, Allah subhanahu wata'ala ba zai taba shirye sa ba, saboda shi ya riga ya bata, ya ɗebe kayansa daga gurin Allah subhanahu wata'ala. A gaba sai Allah ya ce
قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم، وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا، فلا تأس على القوم الكافرين. إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئون والنصارى من آمن بالله واليوم الآخر، من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ce kul ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka gaya musu ka ce ya ahlal kitabi, ya ku ahlal kitabi, Yahudu da Nasara kenan. Allah ya ce lastum ala shay'in min ad-dini, ku ba komai ba ne ba addini. Akan addinin naku ku ba kowa ba ne ba, ku ba komai ba ne ba. Hatta tuqimu at-taurata wal injil, ma'ana hatta tu'minu bi jami'i ma bi aydikum min al-kitab al-munazzala min Allah ala al-anbiya, at-taurat wal injil kenan. Ba za ku zamto komai ba, ba ku da wata daraja, ba ku da wata kima, har sai kun yi imani da dukkan abin da Allah madaukakin sarki ya saukar, abin da ya saukar muku wanda yake hannunku a halin yanzu na at-taura da kuma injila. Ka san su sun ce wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'd. Su sun yi imani da wani ɓangaren na littattafan nasu. Duk abin da ya zo musu, in dai suka ji ya yi daidai da san zuciyarsa, kawai sai su riƙa su ce a wannan kam ai za mu yi. Idan kuma suka ji wani hukunci wanda ya sha bamban da abin da zuransu yake so, sai su ce a wannan ba mu yi imani ba. To shine sai Allah yake musu gargaɗi, yake cewa ku ba komai ba ne ba, ba kowan kowa ba ne ba, har sai kun yi imani da at-taura da kuma injila, ma'ana kun yi imani da su sosai, kun tsaye a kansu. Wa ma unzila ilaykum min rabbikum, da kuma sauran abubuwan da aka saukar na littattafai da Ubangiji subhanahu wata'ala ya saukar muku, sai kun yi imani da shi. Ma'ana kamar irin sa alqur'ani kenan mai girma. Allah subhanahu wata'ala ya ce wala yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra wala ta'sa ala alqawmil kafirin. Yace amma sai gashi wannan babu abin da ya ƙara wa mafi yawa daga cikin su wannan da'awar da aka yi, aka kira su dan aka ce su tsaya akan Attaura da Injila, sai gashi babu abin da ya ƙara musu illa tughyanan wa kufran, he ƙetare iyaka, jiji da kai da girman kai da kuma kafirci. Shi yasa dama a alqur'ani ma Allah ya ce yudillu bihi kaseera wa yahdi bihi kaseera wa ma yudillu bihi illa al-fasiqin. Alqur'ani ma an ce yana batar da mutane da yawa, Kuma yana shirye da mutane da yawa. To duk wanda kaga ya bata ta dalilin Alqur'ani mai girma, to fasiki ne lamba ɗaya. To haka a cikin Attaura ma da Injila, su ma ma'abotanta suna bata ta dalilinta. In aka ce musu ku riƙi Attaura ku Yahudawa, ku kuma Nasara ku riƙi Injila da gaske, maimakon su rungume ta din sai su ƙara bijirewa, suna guduwa, suna ƙara bata. Ina lace babu abin da ya ƙara musu illa tughyanan wa kufra, sai wato ɗagawa da kuma kafirci. Allah ya ce fala ta'asa ala alqawmil kafirin, ma'ana fala tahzan ala ma fa'ala alqawmil kafirin kenan. Kada ka ci gaba da jin bakin ciki, kake jin haushin abin da waɗannan kafirai suke aikatawa. Wannan abin nasu da suke yi kada ya dame ka, kada kuma ya sa ka ja baya dangane da abin da kake yi na da'awa. Sai Allah subhanahu wataala ya ce innal ladhina amanu wal ladhina hadu, haƙiƙa waɗanda suka yi imani, musulmi kenan, wal ladhina hadu da kuma Yahudawa, hamalatut Taurat, waɗanda suka riƙe at-Taura, was-sabiuna, su kuma as-sabiuna su ne bainan da'ifatun minan nasara wa da'ifatun minal majus, yan tsakiya ke, yan tsakiya ne kenan. Akwai kuma a wata ayar aka ce wal majusa, su kuma waɗannan majusa waɗanda suke laisa lahum ad-din. Amma a wata fadar aka ce sabi'una ɗin nan su ma suna cikin majus waɗanda ba su da addini, kamar yadda Mujahid ya faɗa, ya ce minal yahud wal majus, suna daga cikin Yahudawa su majus din. To Allah madaukakin sarki ya ce innal ladhina amanu, hakika wanda suka yi imani musulmi kenan, wal ladhina hadu da kuma Yahudawa, wasabiuna yan baina baina kenan, wan nasara da kuma nasara kirista kenan. Allah ya ce su waɗannan da aka lissafo, man amana billahi wal yawmil akhir, cikin su duk wanda ya yi imani da Allah kuma ya yi imani da ranar lahira, wa amila salihan, sannan kuma ya yi aiki mai kyau, fala khawfun alaihim wala hum yahzanuna. To su ma babu tsoro a tattare da su cikin abin da za su bari a nan duniya, wala hum yahzanun, ba su da fargabar abin da za su tarar a ranar kiyama. Ma'ana kenan Allah ya keɓance, ya sake tabbatarwa cewa da musulman da Yahudawan da sabi'una din da nasaran, in dai mutum ya yi imani da Allah da ranar kiyama, to babu abin da zai hana shi ga aljanna sai dai mutuwa. To kaga kenan har yanzu bai yahude ko ba nasari yana da dama ya tuba zuwa ga Allah dan ya rungumi addinin Allah. Shi ma wanda ba shi da addinin ba majuse, aka ce wal majusa wallazina ashraku kenan, da majusawa da kuma mushrikai, to dukkaninsu Allah madaukakin sarki ya ce man amana billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya imani da Allah da kuma ranar alkiyama, bayan ya yi imani da Allah da ran alkiyama, wa amila saliha, ya zo kuma yake yin aiki mai kyau, aiki na gari kenan. Allah ya ce fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. To waɗannan ba tsoro, ba su da taraddadi, kuma ba su da fargaba a tattare da su. Kaga kenan ko da mutum yana aikata yahudanci da nasaranci, to idan yin imani ima Allah madaukakin sarki zai karɓe shi ya sanya ya a aljanna kamar yadda zai sa kowa. Sai Allah madaukakin sarki ya ce
لقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل وأرسلنا إليهم رسلا كلما جاءهم رسول بما لا تهوى أنفسهم
Mm.
فريقا كذبوا وفريقا يقتلون.
Wa hasibu.
وحسبوا ألا تكون فتنة فعموا وصموا ثم تاب الله عليهم
Mm.
ثم عموا وصموا كثير منهم والله بصير بما يعملون.
Mm. Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce laqad akhadna mithaqa bani Isra'il. Hakika mun riƙe alƙawari mai ƙarfi da banu Isra'ila. Wa Arsalna ilaihim rusula, kuma muka aiko musu manzanni. Kullama ja'ahum rasulun bima la tahwa anfusuhum, duk lokacin da manzo wanda aka aiko musu ya zo musu da abin da zuciyarsu ba ta so, ransu bai so ba, to sai su rabu gida biyu. Fariqan kazzabu wa fariqan yaqtulun. Wasu daga cikin arnan sai su kashe annabawa, wasu kuma sai su karyata su. Rabuwa biyu ake yi. Kuma bayan an ɗauki alƙawari mai ƙarfi su da Ubangiji subhanahu wataala, dama Allah madaukakin sarki ya ɗau alƙawari da dukkan nau'o'in al'umma, ya ɗau alƙawari da bani Isra'ila, ya ɗau alƙawari da annabawa, ya ɗau alƙawari da mutane ma baki da. Wa idza akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna. Ya ɗau alƙawari. Sannan wa laqad akhadna mithaqan nabiyyina lama ataytukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala aqarartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqararna qala fashhadu. To duk an yi wannan. Kuma sai laqad akhadna mithaqa bani isra'ila wa arsalna ilayhim rusula ga ta nan. Allah madaukakin sarki ya kulla alƙawari da shi da banu Isra'ila mai ƙarfi cewa zai aiko musu da manzanni, amma saboda iskanci irin na banu Isra'ila, Yahudu da Nasara kenan, kullama ja'ahum rasulun bima la tahwa anfusuhum fariqan kadzabu wa fariqan yaqtuluna. Duk lokacin da aka ce ga manzo an aiko musu, kawai sai suka kasa kansu gida biyu. Wani ɓangaren su ce kai, wannan wanda aka aiko mana ƙarya yake, ba manzo ba ne ba, kazzabu kenan, kawai sai su kashe shi. Wa fariqan ya sai su ƙaryata shi, wa fariqan yaqtuluna, su kuma su kashe. An taɓa wayar gari da safe, banu Isra'ila sun taɓa kashe annabawa 70, su annabawa ne suka kashe su, amma kafin yamma ta yi aka tada malamai guda 70 suka maye gurbin wannan annabawa, amma banu Isra'ila suka sake kashe su. Banu Isra'ila na daga cikin iskanci irin nasu, za su iya tuso annabi a gaba. Akwai annabin da suka tuso a gaba yana gudu, saboda mu'jiza ma ta annabta, bishiya ta buɗe, ya shiga cikin bishiyar, bishiyar ta rufe da shi, amma suka samu saya ko zarto suke yanka wannan bishiyar, sai da suka zo kan wannan annabin suka raba shi gida biyu, saboda iskanci ne na banu Isra'ila. Annabi Zakariya ne suka yi wa haka. Yana gudu saboda ya ce shi annabi ne, yana gudu suna bin sa, bishiya ta tsage ya shiga cikinta ta haɗe da shi, amma suka zo suke yankawa, sai da suka raba shi biyu a cikin bishiyar sannan suka tafi suka ƙyale. To Allah subhanahu wataala ce wa hasibu Allah takuna fitnatu. Su a iya tsammanin su wannan abin da suke yi ba zai zamto musu fitina ba, zai zamto jarabawa a kansu ba. Fa'amu wa sammu, sai suka makance kuma suka kurmance akan wannan. To duk annaban da ya zo sai su makance, su ƙi ganin gaskiya, su zama bebaye, su ƙi furta gaskiyar ma, shine fa'amu wa sammu, sun zama makafi kuma sun zama bebaye ko kurame. Amma fa duk da haka, thumma taballahu alaihim, sai Allah in suka nemi tuba gun Allah, Allah ya yafe musu. Amma thumma amu wa sammu kathirun minhum, daga nan kuma sai da yawa daga cikin su sake kurmancewa, su sake bebancewa, su makance dangane da wannan gaskiya da suka sani. Idan ma ba Yahudi ya san fa gaskiya sarai, ya san gaskiya ce, rahin mutunci ne da iskanci. Allah subhanahu wataala ya ce wallahu basirun bima ya'malun. Allah subhanahu wataala yana ganin dukkan abin da suke aikatawa. Saboda haka Yahudawa da Nasara dama idan an ga a yanzu suna yin abubuwa na warware alkawari ba abin mamaki ba ne ba, dama can halinsu ne, Allah ya faɗa mana alƙur'ani. Shi yasa ni dan na ji ba Yahudi an yi alkawari da ya warware ba abin mamaki ba ne. Kamar yadda ake fafatawa a can gabas ta tsakiya tsakanin Falasɗinawa da Banu Isra'ila da ƙasar Isra'ila ɗin nan, ai sai da aka yi alkawarin tsagaita wuta, amma ko sati 2 ba a yi ba da wani alkawarin, Isra'ila ta sake kaiwa hari zirin Gaza. To dama ina jin wannan labarin na ce dama aikinsu ne karya alkawari, wannan ba karɓa, ai sana'a ce ta Bayahudi dama ne. Kai alkawari da hiya warware, Dama ba shi da matsala a nan, domin ya ce laisa, sun ce laisa alaina fil ummiyina sabilun wa yaquluna ala allahi kadhiba wa hum ya'lamun. Sun ce ba su da wani haƙƙi akan ummiyai. Kaji duk wanda ba bai yahude ba shi ummiyi ne, su kuma su ne mutanen kirki. Saboda haka hi bai yahude zai ci kuɗinka ya ce ya ci banza, ya zubda jininka yake ganin banza ya zubar. Saboda haka yahudanci bai ba, shi yasa su a ka'idar su duk wanda ya ce ma suna da ƙasa hi a matsayin ɗan bidi'ar su ne, su ba sa yin ƙasa saboda ai tsinannu ne. Wa duribat alaihim adh-dhillatu wal maskanati wa ba'u bi ghadabin min Allah. Allah madaukakin sarki ya sanya musu stamfi na kaskanci da kuma fishin Allah da za su koma gare shi ne. Saboda haka duk abin da suke yi, Allah ya ce wallahu basirun bima ya'maluna, yana kallon duk abin da suke aikatawa. Sai Allah ya ce
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم، وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم، إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار، وما للظالمين من أنصار. لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة، وما من إله إلا إله واحد، وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم.
Afala yatubuna.
أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه، والله غفور رحيم.
Al-masihu.
ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة، كانا يأكلان الطعام.
Kana.
انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنى يؤفكون.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce laqad kafara alladhina qalu, haƙiƙa sun kafirta. Su waye sun kafirta? Alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Waɗanda suke cewa wai Annabi Isa Masihu dan Maryam wai ne Allah. Duk wanda suka ce Annabi Isa dan Allah ne a matsayin Annabi Isa ɗan Maryam, kuma suka ce a'a Allah ne. Wasu mata suka ce ɗan Allah ne, wasu kuma suka ce to su sun yadda Allah ma Allah ne, amma Annabi Isa ma Allah ne, ita ma na Maryam ɗin Allah ce. Wasu kuma suka ce sun yadda Allah Allah ne, to amma shi Annabi Isa dole ya zama ɗan Allah. To Allah madaukakin sarki ya ce sun kafirta. Wa qala al-masihu, iko Annabi Isa dan Maryam shine Masihu din min siyaha, wanda yake Almasihu ana nufin wanda yake shafar mutane, ya shafi wurin da yake da cuta a gunsu su warke. In ya shafi kuturu sai ya warke, in ya shafi idan makaho sai ya ware. Shine almasih. To masihu guda biyu ne a duniya. Akwai kuma masihi Dajjal, dujal kenan. Shi kuma mina siyaha, daga siyaha ta zagaye duniya baki da dujal zagaye duniya yake yi tun daga mahudar rana sai ya je mafaɗarta. Ina ake ce masa masihu Dajjal. Wa qala al-masih, Annabi Isa ya ce ya bani Isra'ila abudullaha rabbi wa rabbakum. Ya ku bani Isra'ila, ku bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda shine Ubangiji na kuma shine Ubangijinku. Kaga ya fadda kansa kenan, ya barranta da abin da suke faɗa. Abin da ake so malamai suke yi kenan, waɗannan malaman da ake yi wa sujada a yanzu. Duk wani wanda ya zo ya gurfana ya ce kai Allah ne, ya ka ce a To amma da ke su ma suna goyon baya, kawai sai ka ga sun ce kai Allah ne, sai kuma ya yadda. To gashi Allah ya ce duk wanda ya ce Annabi Isa Allah ne, kaga mutum ɗaya ne shi Annabi Isa. To duk wanda ya ce shi Allah ne ya kafirta. To ina kuma wanda zai ce kowa ma Allah ne gaba ɗaya? Akwai wanda zai zo gaba ɗaya in ya ga dama ya kalli cikin kuɗin nan ya ce duk kowa ma Allah ne. In ya ga dama ya ce komai ma ba kowa ba komai, daidai da fankan nan ya ce Allah ce. Kwai wanda ke haska kawai ya ce Allah ne. To akwai irin wannan yan iskan a duniya suna nan ana rayuwa da su. Ya ce ya bani Isra'ila a'budullaha rabbi wa rabbakum, ku banu Isra'ila ku bauta wa Allah, shine Ubangiji na kuma shine Ubangiji. Innahu man yushrik billah, yadda abin yake shine duk wanda ya hada Allah da wani yayin shirka da Allah, faqad harrama Allahu alaihi aljanna, to Allah fa ya haramta masa shiga aljanna har abada. Wa ma'awahu nar, kuma makomarsa wuta ce. To amma yawancin mutane idan aka ce shirka, wani kawai gani yake sai ka je ka samu gunki kai masa sujada, wani ne ba shirka yake ba, wani ne shirka. Amma za ka ga mutum ya je gurin boka, bokan ya bashi umarni kuma ya yi aiki. Kaga wannan matar ta je ta an yi mata asiri a wajen wani dan iskan, wani dan iskan ya yi wa watanta, ya yi wa ko kihiyarta ko yar mijinta ko kanin mijinta ko ma mijin ma gaba ɗaya. Ita a hakan wai nan jira take a ce mata wai ta zo ta shiga aljanna, wai ta ma musulma ce. Daga an ce Allah sama ga annabi, ita ce gaba gaba akan amin. Ko kuma kaga mutum ba shi da sana'a sai ma'amala da aljanu su yi masa aiki, ya yi musu yanka ko su sa shi ya daina wata sallar, su ce ko kuma sa shi ce ya ke yin sallah ba alwala, ko su sa shi dai ya je ya ci wata ƙazantar, ko dai su sa shi wani nau'in abin da su suka zaɓa. Kuma amma hima wannan ya ga ya zo yana baza ido a cikin jama'a, wai hima dole musulmin ne. To kawai Allah yana rufa wa mutane asiri ne. Kawai za ka ga mutane suna yawo a cikin ku, kawai Allah ya rufa asiri ne. Amma a rana da kiyama duk wanda bai tuba ba akwai tonon sirri. Ka bi dare, ka yi iskancinka, ka haɗa kai da shaidanu da aljanu, an cutar da wani. Allah ya rufa maka asiri kuma ya ara ma dama, to ka kiyaye haɗuwarka da Allah, ka tuba tukunna. Amma tabbas in ka tafi a haka, to lalle ran alkiyama za a zazzage ka, a tona maka asiri. Duk wata ibada da kai a ɗebe ta abe wannan ka zalunta ɗin. To amma waɗansu gani suke kawai wai wannan ba duba shirka ba ce. Shirka wai an je an yi bautar gunki. A ina yanka nan in kai da sunan wani aljanin, ko da sunan Allah ka yanka, in dai wani aljanin ne ya sa ka kai masa, shirka ce. Kuma in ka mutu haka har abada ba za ka shiga aljanna ba, sai dai in ka tuba. Allah madaukakin sarki ya ce faqad harrama Allahu alaihi aljanna, Allah ya haramta masa aljanna duk mai shirka. A cikin suratul nisa ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara isman azima. A can gaba kuma kace faqad dalla dalalan ba'ida. Duk wanda yake shirka da Allah to ya buɗe wata babbar hanya ta saba masa, ko kuma ya bata bata wanda yake mai nisan gaske. Saboda haka mu kiyaye hada Allah da wani, mu kiyaye shirka. Allah ya ce wa malil zalimin min ansar, ma'ana az-zalimina nan al-mushrikina kenan. Wa malil mushrikina min ansar, ma'ana min an-nasirina fi an-nar, fin nar. Mushrikai ba su da wanda zai cece su a wuta. In suka yi ga wutan nan ba mai cetar su. Allah ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Hakika sun kafirta waɗanda suka ce Allah ɗayan uku ne. Allah Allah ne, Annabi Isa ma Allah ne, Maryam ma Allah ce. Wannan yan Trinity kenan. Amma kaga saboda son zuciya na wasu daga cikin malaman bid'a na ƙasar nan, akwai waɗanda rana irin ta yau da Juma'a ana tafiya masallacin Juma'a, su kuma coci suka je. Wasu ma malaman addini ne, wasu sun je coci taron haɗin kan al'umma. Fasto yana magana, su ma kuma su yi magana. Wai haɗa to mai girma fasto, mun zo ne don a haɗa kai a zauna lafiya, inda muka rarraba sai ku yi naku, mu ma mai namu. Ina Su ai Yahudawa ba sa taɓa yadda da mutum eh ya bi hanyar su, shi yasa suka yadda da su, suka amince da su. Ai Allah ya faɗa, ya ce me? Walan tarda anka yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Yahudawa da nasara, in dai kaga sun yabe ka, sun yarda da kai, to ka bi hanyar su kai ma. To amma fastan nan ya dinga yaban su, ai ku masu son zaman lafiya ne, mu ma kala kata nan za mu higa. Dan kala kata ne kai je gun su, kaga shi ma duk zane sai tattar da mutum, shi ma hada shi can kawai duk nasu ne. Wa ma min ilahin illa ilahun wahid, babu wani Allah in ba Allah ƙwaya ɗaya ba, ubangijin samai da ƙasai ne, shi kadai ne, wahdahu la sharika lahu. Allah ya ce wa in lam yantahu amma yaqulun, in dai ba su hannu ba akan abin da suke faɗa na Allah ukun nan ne, Allah ya ce la yamassanna alladhina kafaru, har da lamul qasami fa da kuma nunu tawkid al muakkada, ya ce la yamassanna alladhina kafaru minhum azabun alim. Ya ce to wannan waɗanda suka kafirta ɗin nan, haƙiƙa tabbas lalle azaba mai raɗaɗi za ta shafe su ba, su waɗannan kafiran. Allah ya ce afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna, shin wai ba za su tuba zuwa ga Allah ba ne, su tuba su yi istighfari, su roki Allah madaukakin sarki ya yafe musu? In suka yi hakan fa wallahu ghafurur rahim, Allah subhanahu wataala mai gafara ne kuma mai rahama ne. To dan Allah ya ƙara fito da abin fili, ya raba rigimar, ya nuna cewa Annabi Isa ba dan Allah ba ne ba, ya ce mal masihu ibn Maryam illa rasul. Ya ce hi Annabi Isa nan dan Maryam ba kowa ba ne face hi ma manzo ne, Allah ne ya aiko shi. Qad khalat min qablihi rusul, sannan qad khalat ma'ana qad madat rusul min qablihi, manzanni sun gabata tun kafin shi din. Wa ummuhu siddiqatun, mahaifiyarsa na Maryam mai gaskiya ce, ba mazinaciya bace kamar yadda suka faɗa, mai gaskiya ce, tsarkakekkiya ce. Allah ya ce kana ya akula da ta'am, dukkanin su biyan suna cin abinci. Ka ku Allah abinci bai dame shi ba, mala'iku ma ba sa cin abinci balle Allah madaukakin sarki. To kaga tunda suna cin abinci, to ba Allah ba, ba alloli ba ne ba. Allah ya ce unzur kaifa nubayyinu lahum al-ayat, ka duba yadda muke bayyana musu ayoyi, muke fidda musu da hukunce hukunce a fili. Allah madaukakin sarki ya ce sun Manzur anna yufakuna, ya ce amma ka duba ta yaya anna yushrikuna, menene yake ɗiban su ne suke kafircewa Allah subhanahu wataala, suke yin shirka. To kaga kawai son zuciya ce wannan, ba komai ba ne, son zuciya ne tsantsa ya sa su. Allah ya bayyana musu da komai a fili, saboda in ba ma son zuciya ba, ranar da aka haifa Annabi Isa nan faran nan ya ce inni Abdullahi, ni bawan Allah ne, atani alkitab waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati wa zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya. Yace inni Abdullahi, ni fa bawan Allah ne, da bakinsa yana jariri. Kaga ya kamata su sallama sai kai gaskiya ba Allah ba ne. To amma da ke bata bata ne, sai suka ce a ƙarya yake, Allah ne da kansa yake so ya mana wasa da hankali, in ba haka ba ya za a dan jariri ya magana? Wai sun ga dan jinjiri ya magana, suka ce ai ƙarya ne, Allah ne kawai yake so ya musu wasa da hankali. Ka ji rahin yadda irin na bai Yahudi. Allah subhanahu wataala ya ce qul ata'buduna min dunillah.
قل أتعبدون من دون الله ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا والله هو السميع العليم.
Qul ya ahlal kitab.
قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا ما كانوا يفعلون. ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا، لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم، أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون.
ولو كانوا.
ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليه ما اتخذوهم أولياء ولكن كثيرا منهم فاسقون.
Na'am, Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala ce qul, ka gaya musu ka ce atabuduna min dunillah, shin za ku ke bautawa koma bayan Allah ne wanda ba Allah ba, wanda yake ma la yamliku lakum darran wala naf'a, wanda bai mallakar muku amfanarwa ba ko cutarwa? Ya za ku bauta wanda bai sai cutar da ku ba, sannan bai sai amfanar da ku ba, ko kuma idan cuta za ta same ku bai sai kare muku ita ba, in amfani zai same ku nan ma bai sai hana amfanin samun ku ba? Wallahu huwa as-sami'ul alim. To Allah shi kadai ne as-sami'u, wanda yake mai ji, kuma al-alim masani, shi kadai ya kamata a bauta. Allah ya ce kul ya ahlal kitabi, ka gaya masa ka ce ya ku yahudu da nasara, la taghlu fi dinikum ghayra al-haqq, ku daina yin guluwi a cikin addinin ku cikin abin da ba gaskiya ba, ma'ana wuce gona da iri kenan. Ka ce wa bawan Allah, ka ce dan Allah ne, ko ka ce masa Allah ne, wannan guluwi ne. Wala tattabi'u ahwa qaumin, kuma ku daina bin soye-soyen zuciyar waɗansu waɗanda suke qad dallu min qablu, tun daɗewa dama sun bata, wa adallu kathira, sannan kuma sun batar da mutane da yawa, wa dallu an sawa'is sabil, sun batar da mutane akan bin hanya madaidaiciya. Ana Allah ne ke ta gaya wa Yahudawa da Nasara cewa su daina bata, kuma su daina bin batattu, kuma su daina yadda da duk wani abu wanda yake na bata ne, su daina guluwi, ne wuce gona da iri. To wannan ba Yahudawa ba ma, har musulman ma ba a so musulmi ya wuce gona da iri wajen abin da ya shafi addini, wajen ibada, wajen yaban annabi, kar ka wuce gona da iri. Sifanta annabi da siffofi na Allah madaukakin sarki wuce gona da iri ne. Cewa kowa ma Allah ne, mugun wuce gona da iri ne wannan sosai. Cewa da mutane su daina yin sallah an lamance musu, an wuce gona da iri sosai. Ka ce mutane su yi abin da suka ga dama, in ka je a ranar alkiyama wai za ka sanya su a cikin aljihu na babbar riga, kai wannan an wuce gona da iri. Sai Allah madaukakin sarki ce lu'ina alladhina kafaru min bani isra'ila, Allah ya tsine wa kafiran bani Isra'ila, ya la'ance su. Ta ina ya la'ance su? Ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryam. Allah la'ance su ne a cikin littafin Annabi Dawuda, shine Zabura ne ko? A cikin Zabura Allah ya tsine wa Yahuda da Nasara, a cikin Injila ma Allah ya tsine musu ta harshen Annabi Dawuda da kuma harshen Annabi Isa alaihi salam. Zalika bima asaw wa kanu yatabun. Allah ya ce ba dan komai ba saboda saba wanda suke yi da kuma ƙetare iyaka. Allah ya ce halin su ne kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Su Yahudawa da Nasara ba sa yin hani akan mummunan aiki in ana yi, ko mun malantar mutum ne bai Yahude ne ko ba Nasare, in ana saba wa Allah ba zai hana ba, asali ma fa'alu, shi ma sai ya zo a yi da shi. Kawai ka ga mutum yana shan giya, maimakon ka hana ya kace dan san mun neman kurba, kuma yana malami. To duk malamin da yake irin wannan baya hana barna, sai hi ma ya yi, to ba Yahudi ne kawai, halin Yahudawa yake. Allah ya ce labisa ma kanu yaf'alun, tur da abin da suke aikatawa, abin da suke aikatawa ya munana. Allah ya ce tara kasiran minhum, da yawa zaka ga daga cikin su yatawallawna alladhina kafaru, suna ƙaunar kafirai, suna mai da lamuran su gare su. Allah ya ce labisa ma qaddamat lahum anfusuhum, tur da abin da rawukan suka gabatar, tur da wannan abu da suka gabatar. Allah ya ce an sakhita Allahu alaihim, ma'ana ai bal saqita Allahu alaihim, Allah ma ya yi fushi da su.
Ba dan komai ba, wa fil azabi hum khalidun, a cikin azabar Allah ma su dawwama ma za su yi a cikin ta. Ba dan komai ba saboda haɗa kai da kafirai, haɗa kai da masu sabo. Allah ya ce walau kanu yu'minuna billahi wan nabi, da a ce sun yi imani da Allah, sun yi imani da annabin Allah, wa ma unzila ilaihi, da abin da aka saukar masa, mattakhaduhum awliya, da ba su riƙe su a matsayin majibinta lamari ba. Wannan fa ana magana da har munafukan da suka juya lamarin su zuwa ga kafirai. Allah madaukakin sarki ce walakin na kathiran minhum fasiqun, sai dai da yawa daga cikin su fasikai ne. Wannan Yahudawa ke, waɗanda suke tsantsan tsagwaron Yahudawa, su ne Allah madaukakin sarki ya tsine musu, ya nuna musu cewa suna haɗa kai da masu ilimin cikinsu da masu bautar tasu, in ana laifi ba a hani, kawai duk sai a haɗa ana yi gaba ɗaya. To shi yasa idan Allah ya tashi aiko da bala'i, da wanda ya hana ɗin da wanda bai hana ɗin ba ma gaba ɗaya kowa ma halakar da shi za a yi, in an je lahirar a bambance. Shi yasa waɗanda aka hana su ranar Asabar suka rabu biyu, sai Allah ya tseratar da waɗanda suka hana ɗin, sun yi wa'azin, sun yi wa'azin, an ƙi a hannu, amma sai Allah ya tseratar da su. Su kuma ‘yan ba ruwan waɗanda suka yi shiru, shiru alamar yadda ne, a sukut rida, shiru ma yarda ce. In dai ana yin sabo kai tsit ka ja bakin ka kai shiru, to ka yarda da yin wannan abu. Yadda za ka nuna baka yarda ba shine ka fito ka kai magana ka ce ba daidai ba ne ba. To in ka ce ba daidai ba ne, ko a yarda ko kar a yarda, ka fita. To amma waɗancan da suka yi shiru, da Allah ya tahi sai ya ce kunu qiratan khasi'in, duk ku zama bulluka kaskantattu kuma. To Allah madaukakin sarki ya ce walau kanu yu'minuna billahi wan nabi wa ma unzila ilayhim attakhaduhum awliya walakinna kathiran minhum fasiqun. Da a ce sun kasance sun yi imani da Allah, sun yi imani da annabin da Allah ya aiko, da abin da aka saka zuwa gare shi, da ba su riƙe kafirai a matsayin majibinta lamari ba. Allah madaukakin sarki ce to amma inda gizo yake saka, yawa yawan su kafirai ne. To wannan ayoyi da muka karanta, a ƙarƙashin su akwai bayanai masu yawan gaske, to amma kuma ya bashi lokaci ya cin mana. In Allah ya kai mu a sati mai zuwa, kafin mu higa la tajidanna din, to za mu ɗan yi takaitaccen bayani akan wannan gaba din. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, ya dora mu akan daidai. Abin da muka faɗa ne daidai, Allah ya ba mu lada, kurakuran mu Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.